أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo da sauraro, barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka ta wannan kafar sadarwa Islam is Peace, Sahaba TV, ƙarƙashin Almajalisar Islami Hotoro, domin tattaunawa da amsa tambayoyi dangane da azumin watan Ramadana. Za mu tattauna ne da shugaban kwamitin ilimi na Almajalisar Islami Hotoro, shugaban tsangayar addinin Musulunci na Sa'adatu Rimi, Kano State, Dr. Abdullah Muhammad Getso, hafizahullahu ta'ala. Malam, muna maka barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, tambaya ta farko shine wani irin albishir manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa sahabbansa yayin da watan Ramadana ya tunkaro?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd. Manzo sallallahu alaihi wasallam tun kafin Ramadan ya zo yakan ce Allahumma ballighna Ramadan. Ya Allah, ka isar da mu Ramadan. Sahabbai, Allah ya kara musu yarda, kamar yadda ya zo a asar cewa idan Ramadan ya wuce sukan yi wata 6 suna ta addu'a Allah ya karɓa masu azumin da suka yi. Bayan nan wata 6 kuma tun daga shi za su fara addu'a Allah ya kai su Ramadan. Ba don komai ba saboda abin da ke cikin garaɓasa da falala a cikin watan Ramadan, shi yasa annabi yakan yi addu'a Allah ya isar da shi Ramadan. Hakanan su ma sahabbai shi yasa suke wannan addu'a, Allahumma ballighna Ramadana wa inna ala siyamihi wa qiyamihi ala alwajhi alladhi yurdika anna.
Tambaya ta biyu, shin ya halatta ya amfani da kalanda ko wasu na'urori don ƙididdige kwanakin wata wajen tabbatar da ganin watan?
Shi dai abin da ya tabbata wanda ake yadda da shi wajen tabbatar azumi ko kuma wani wata shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato ainihin shi wata yana tabbata ne ko da wato ganin shi wata ɗin, yathbutu shahru ramadana bi ru'yatihi walau min wahidin adlin aw ikmali Shawwal aw ikmali Sha'ban 30 yawman. Ma'ana shi Ramadan yana tabbata ta hanyar a ganshi ko mutum ɗaya adali ya ganshi, kamar yadda yake zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar ya ga wata, ya zo ya gaya ma annabi cewa sun ga wata, annabi ya ce a je a yi shela a ɗau azumi. Saboda haka idan aka gan shi yana kwana 29 shi Sha'ban, shi kenan sai a ɗauka. Ko kuma a'a, shi Sha'ban ya cika kwana 30, to sai a ɗauka. Amma don wata kalanda da aka rubuta ta yi kwana 30 na Sha'ban, ba za a dogara da ita kawai a ɗau azumi ba. Ko kuma wasu na'urori da suke ƙididdiga na cewa lokaci kaza wata zai cika, lokaci kaza shekara za ta cika, wannan ba da su ake tabbatar da wato shi watan Ramadana da sauran watanni da duk ake ibada ba, kamar aje azumi da ɗauka shi da kuma layya. Na'am.
Akramakallahu, shin al'ummar wata ƙasar kan iya ɗauke wata ƙasar ganin wata ko sai kowace ƙasa ta ga wata a karan kanta?
To alhamdulillahi, wannan matsala ce da aka sami saɓani tun daga magabata, abinda ake cewa ikhtilaful matali, cewa wasu malaman suna ganin idan wata ƙasa ta musulmi ta gani, wannan ƙasa ganin ta ya isa ma sauran ƙasashe in dai duka labari zai ishe masu. Wasu ko suna ganin a'a, ikhtilaful matali ana itibarin sa cewa don waccan ƙasa ta gani, to wata ƙasar ita ma sai ta gani. Domin wannan ya faru zamanin Ainihin sahabbai a cikin hadisin Kuraib, in aka duba, ya je Sham farkon Ramadana, aka ɗauki Ramadan da shi a can Sham inda Mu'awiya yake. Bayan ya dawo Madina ƙarshen Ramadana, Abdullahi ɗan Abbas ya tambaye shi, yaya kuka ɗau azumi? Ya ce mu mun wato watan ainihin a daren Juma'a wata ya tsaya muka ɗau azumi. Saboda haka ya ce mu ko nan, in ji Abdullahi ɗan Abbas, sai a daren Asabar. Saboda haka ya ce to yanzu ba za ka dogara da ganin Mu'awiya ba ka sha? Ya ce a'a, mu za mu ci gaba da azuminmu har sai mun ga wata ko kuma ya cika kwanakinsa, domin haka manzo sallallahu ya koya mana. Kinan wannan ya nuna cewa Sham tsakaninta da Madina wajen tafiyar wata guda ne, tafiya irin ta da ta kafa. Kinan Abdullahi ɗan Abbas bai dogara da ganin su Mu'awiya ba tun da su su gan shi ba lokacin da su Mu'awiya suka gan shi, kowa ya dogara da ganinsa. Kinan dai matsala ce mai sauƙin al'amari. Malamai suna cewa ana mai da ita ga malaman wannan wurin, kamar yanzu nan a ce Saudiya sun ga wata. To idan malaman Najeriya da shugabanninsu sun yadda wancan ganin, shikenan, suka ba da umarni a ɗau azumi, sai a ɗauka. In ko suna ganin a'a, mu ma sai mun ga wata da karan kanmu, haka malaman da shugabanni na musulmi suka tafi, to shikenan sai a ce za a duba wata, in an gan shi a ɗauka, ba za a dogara da ganin Saudiya ba. Duk wanda aka yi dai akwai dalili a magabata, kuma ba a fitina akan wannan. Allahu a'lam.
Malam, tambaya ta gaba, a wane yanayi ne azumi kan tabbata akan kowane musulmi?
To, shi azumi yana wajaba akan dukkan musulmi yayin da ya zama mai hankali ne shi, sannan kuma balagagge ne, lafiyayye ne, kuma mazaunin gida ne. Wannan shine. In kuma mace ce, ya zama tana cikin tsarki daga jini na haila ko kuma jini na biki. Domin waɗannan abubuwa su ne suke wajabta ma bawa azumi idan lokacin azumi ya yi. Domin in muka ce mai hankali, kaga in ya zama bai da hankali, mahaukaci, azumi baya zama wajibi a kan shi. Muka ce balagagge, yaro ƙarami yakan yi azumi in ya so, amma ba wajibi ba ne. Haka nan mara lafiya, shari'a ta ba shi dama ya sha, in ya warke ya rama. Haka nan matafi, shari'a ta ba shi dama da ruksa ya sha, shi ma daga baya ya iya ramawa. Haka nan mata ita ma za ta sha saboda jini na haihuwa ko na biki, daga baya ta rama.
Malam, tambaya ta gaba take cewa mutumin da ya ji an kira sallah, kiran sallan da yake nuna alfijir ya fito, yana alhalin sahur, shin yaya zai yi da lokacin wannan sahur ɗin nan?
To, shi abin da ya tabbata a cikin hadisi cewa wato idan mutum, manzo sallallahu yana cewa idza sami'a ahadukum nidaa wal ina'u ala yadihi fala yadahu hatta yaqdi hajatahu min. Manzo sallallahu alaihi ya ce idan ɗayan ku ji kiran sallah alhali ƙwaryar shansa tana hannunsa, wato yana ta shan kenan, to ya ƙare wannan shan nasa ko wannan abin da yake ci ɗin ko abin da yake sha, ya ƙare biyan buƙatarsa. Wannan hadisi yana nuna kenan an ruhusa ne ga wanda ya ɗebo ruwa yana cikin sha ya ji kiran sallah wanda ke tabbatar da alfijir ya keto, ya ƙara shi shanyewa, ko wani abin da yake ci ya haɗiye shi kenan, amma ba a yadda a lokacin kuma ya ɗauko wani ko ruwan ya je ya tafi ya ce zai sha ba, a'a, wannan yana hannunsa aka yi masa rangwame. Amma mutum ya ci gaba da ci bayan huɗu alfijir, wannan kuma laifi ne kuma saɓa ma shari'a ne. Amma wannan hadisi na iya abin da ke hannunka ne aka yadda ka haɗiye ko kuma ka kurɓe saboda rangwame irin na shari'a.
Malam, menene matsayar shari'a yayin da mai azumi ya haɗi ƙwaro ko ya haɗi ƙura ko kuma ya sha ruwa yayin da yana azumi bisa kuskure, ko kuma ya sha ruwa ko kuma ya ci abinci a lokacin da yana mai mantuwa, ya azuminsa yake?
Tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Wannan hadisin Bukhari ne, hadisin Abu Huraira. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya manta yana azumi ya ci ko ya sha, to wannan ya cika azuminsa.
Wannan ci da ya da sha dai Allah ne ya ci da shi ya sha da shi, ma'ana ci da mantuwa baya karya azumi. Haka nan bisa kuskure wani abu ya wuce ma mutum zuwa cikinsa, shi ma baya karya azumi, zai ci gaba da azuminsa ne. Abin da ke karya azumi abin da aka yi da gangan, saboda Allah mai rangwame ne, Allah mai afuwa ne ga bayansa. Wallahu a'lam.
Da ya mafarki da rana alhali yana mai azumi har ya fitar da maniyyi, shin azuminsa yana nan koko ya karye?
To shi ta shari'a ba ta kama mutum da abin da ba laifinsa ba ne. Muddin kwanciya ya yi bacci kuma ya zo ya mafarki har mani ya fita, wannan wani abu ne da ba ganganci ba, ba bisa ikonsa ba. Saboda haka bai da wani laifi, azuminsa na nan, zai ci gaba da azuminsa, illa ya tashi je wanka domin ya zama cikin tsarki.
Falala da rahama Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tanadi ga mutumin da ya azumi watan Ramadana kuma ya ƙoƙari sosai wajen kiyaye ƙa'idoji da ke cikin wannan wata.
To, lallai azumi na Ramadana yana da falalar gaske ga duk wanda ya azumce shi, ya kiyaye falalar watan da ƙimarsa, ya nisanci duk abin da shari'a ta nemi ya nisanta. Shi yasa manzo sallallahu alaihi ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani da Allah kuma yana mai azumin don neman lada a wurin Allah, to an gafarta masa abin da ya na zunubinsa. Duk abin da bawa zai a gafarta masa, to ashe babu abin da ya fi wannan falala da lada, domin an gafarta ma bawa shikenan ba a kama shi da laifi ba, ya dace sai aljanna. Ashe kun ga azumta Ramadan yana da falala. Haka nan ya zo cikin hadisi, wata rana annabi aka ga yana taka mambarinsa tako na ɗaya, na biyu, na uku, ai sai aka ji na amin, amin, amin. Sahabbai suka tambaye shi me yasa yake faɗin wannan. Ya ce Jibrilu ne ya zo masa yake cewa wanda Ramadana ya shiga har ya fita bai yi abin da za a gafarta masa ba, to wannan ya taɓe, ya yi hasara. Sai annabi ya ce amin. Wato Jibrilu ne masa waccan addu'a ɗin cewa ragima anfa abdin dakhala alaihi ramadana walam yughfar lahu. Wato Allah ya turmuza hancin wanda Ramadan ya shiga ya fita bai yi abin da za a gafarta masa ba, Allah ya turmuza hancinsa, annabi ya ce amin. Ashe kun ga kenan wannan ba ƙaramin hasara ba ne. Wasu matasan da wasu bayi azumin Ramadan ya shigo kaga ba su koma ga Allah ba, su koma suna neman falalarsa ba, har ya fita ba su komai ba sai shiririta. Wannan taɓewa, domin addu'ar mala'ika ko kuma mala'ika ya yi addu'a annabi ya ce amin. Wannan addu'an manya ce, kowa ya san karɓaɓɓiya ce, ba hasara da ta wuce wannan. A cikin ma hadisin yake cewa da wanda aka ambace ni bai man salati ba, shi ma Allah ya turmuza hancinsa, annabi ya ce amin. Da wanda ya riski mahaifansa biyu bai masa abin da zai kyautata masu, sababin haka ya sami dacewa ba, shi ma Allah ya turmuza hancin shi, annabi ya ce amin. Wallahu a'lam.
To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da nan ne muka zo ƙarshen shirin namu. Allah ya saka malam da alkhairi, ya sa a mizani.
Wa alaikum assalam.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر